Hukumomin lafiya na yankin Damagaram sun gano ɓullar cutar ta sankarau tun ranar 6 ga watan Disamban da ya gabata, a daidai lokacin da yanayin sanyi ya kama, lamarin da ke cike da bazata da kuma ban mamaki.
Lalle can da a zahiri an kasanta wannan cuta, sai aka wayi gari lalle ga ta ko muna a ɗari muke samunta. Kwana shekara 2 ma da suka wuce baya, a wannan lokaci na sanyi muka samu wannan cuta. To abin da ke yawan kawo irin wannan cunkoso, mutane suna shakuwa da junansu ƙwarai. Kuma mun gani kamar wanga lokaci ya zamanto na ɗari ne, sai ka tar da mutane kowane ya son ya gamu da wani. Kuma rashin tsarkake muhalli da yawanci shi ke haddaban mu a cikin garuruwanmu gaba ɗaya. Ina tsammanin shi na cikin abubuwan da ke ba mu hujjar mu ce shin maharin wannan cuta yau take haddaban mu.
Kawo yanzu dai mutane 337 ne suka harbu da cutar mai sankare wuya, yayin da 12 daga cikinsu suka bakunci lahira. Garin Dinnai da ke a nisan kilomita 25 da birnin Damagaram cikin gundumar Murya na ɗaya daga cikin ƙauyukan da aka samu ɓullar cutar.
Wannan cuta ta ɗan sankarau lokacin zahi ake tamaninta, kuma he ta zo ta lokacin sanyi. Dan da fari da ba a gane ba, an samu wajen mutum bakwai wanda suka rasu. Sai daga baya likitoci he suka gano ta. Da fari nan gabacin garinmu ne, nan kusa bai hiba kilo 1 aka fara cutar wannan. Daga nan ne kuma sai ta shigo nan. Ta kama 'yan shekara 11 zuwa 12.
A wannan sansani da ke gidan asibitin ƙauyen ne aka killace waɗanda suka harbu da cutar, inda suke samun kulawa ta musamman. To sai dai an tsaurara matakan tsaro a gurin tare da hana kai ziyara, kuma masu jan kaya na ƙarƙashin barma na girke a gurin don tabbatar da dokar da ke a matsayin ɗaya daga cikin matakan daƙile yaɗuwar cutar. Tuni dai aka fara sallamo waɗanda suka harbu da cutar bayan jinya ta 'yan kwanaki, kamar wannan matashiya da ta murmushe daga cutar.
Wani irin ciwo kika ji lokacin da wannan cuta ta kama ki?
Zazzaɓi da mura da ciwon kai.
To yanzu ya kike jinki?
Lahiya ta ƙalau. Na warke.
Daga bisani mazauna garin Dinnai na tofa albarkacin bakinsu game da yadda cutar ta sallamo masu da ma irin fatansu.
Mu yanzu wannan abu da ya zo gari, muna nema Allah ya kama mu, Allah ya kare. Allah Ubangiji ya ka ahuwar ta likita ta kama mu, Allah ya kama mu.
Kuna jin tsoro kenan?
Muna jin tsoron ta, an ce wani ya kamu, wani ma tsoron kar ya kamu yake.
Yanzu wannan abu da aka tseda na shiga likita, himi dan malati ke shiga, abin ya zo mu da sauƙi yau matsayin kwana 4 zuwa 5 abin ya zo mu da sauƙi. Muna so gwamnatin nan ta kama mana da maganinnika wanda za a yi kula da harkokin likitar wannan.
A yanzu haka dai ana dakon zuwan ayarin masu allurar rigakafin cutar wacce aka fara a garin Geza Muhammad, kuma ake shelar farawa nan gaba kaɗan a Dinnai kamar yadda hukumomin lafiya suka tsara.